Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Falasɗinawa 90 ne aka sako daga gidan yarin Isra'ila ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma. Donald Trump ya shaidawa magoya bayansa cewa zai rattaba hannu kan wasu jerin umarni na zartarwa a ranarsa ta farko a matsayin shugaban ƙasa. A Najeriya, ƙungiyar nan ta LND mai fafutukar wanzar da dimokuraɗiyya a arewacin ƙasar ta yi shuri da matakin gwamnonin yankin na amincewa da sabuwar dokar harajin da ake ta cece kuce a kanta.
An kashe maciji ne ba a gilla kan ba. Kada a kawo mana abin da zai ci gaba da tsunduma mu cikin kogin talauci da fatara. Ba za a yi tsumbure ba, ba za a taho mana da abu a dunkule, a yi ta walle-walle.
Hukumar aikin hajjin Najeriya NAHCON ta sanar da sabon farashin kujerar aikin hajjin bana.
Gaskiya alhamdulillah, za mu yi wa Allah godiya domin duk mun tsorata, muna tsammanin kuɗin aikin hajji ma zai haura miliyan 10. Gaskiya akwai aiki tukuru da muka yi na tuntuɓa da bibiya da kuma tattaunawa da su waɗanda suke wa alhazan hidima.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Falasɗinawa 90 ne aka sako daga gidan yaron Ofa da ke gaɓar yammacin kogin Jordan da ke ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza da Hamas. Motocin bas guda biyu ne suka kwaso Falasɗinawan, wanda ɗaya daga wato wanda daga baya jama'a suka kewaye wurin suna murna. Yawancin waɗanda aka sako ɗin mata ne. Kusan Falasɗinawa 2,000 ne ake sa ran za a sako a matakin farko na makonni 6 na tsagaita buɗe wutar. Fiye da manyan motocin agaji 500 ne ake sa ran za su shiga cikin Gaza da kayan jin kai a kowace rana har zuwa wannan lokaci. Mutanen Isra'ila uku na farko da Hamas ɗin ta sako a ranar farko ta tsagaita buɗe wutar sun sake haɗuwa da iyalansa a asibiti. An ga matan cikin hawaye suna rungume da 'yan uwansu. Ɗaya daga cikin likitocin da suka ba su kulawa a asibitin Sheba na Tel Aviv ya ce mutanen suna cikin ƙoshin lafiya.
I have to tell you that this is a very emotional moment for all of us here.
Ya ce wajibi ne in gaya muku cewa wannan yanayi ne mai tausayi a gare mu da kuma waɗanda suke tare da mu. Abin alfaharinmu ne kulawa da waɗannan ɗaurarru da muka yi. A wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar, za a sake sakin wasu Isra'ilawan 30 da aka yi garkuwa da su cikin makonni 6 masu zuwa. Donald Trump ya shaidawa magoya bayansa cewa zai rattaba hannu kan wasu jerin umarni na zartarwa a ranarsa ta farko a matsayin shugaban Amurka, waɗanda za su shafi shige da fice ba bisa ƙa'ida ba da daƙile ƙa'idojin muhalli da kuma kawar da manufofin bambance-bambance daga aikin soja. Yayin da yake jawabi ga ɗimbin magoya bayansa a wani gangami a birnin Washington DC a jajibirin rantsar da shi karo na biyu, Mr. Trump ya kuma yaba da yarjejeniyar tsagaita wutar da wato buɗe wutar da aka cimma a Gaza, yana mai cewa hakan ta faru ne kawai albarkacin nasararsa. Shi ma hamshakin attajirin nan Elon Musk ya hau duro ya yi jawabi a taƙaice, yana mai cewa martaba da buwayar Amurka na dab da dawa idan duniya. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shafin TikTok ya dawo ci gaba da aiki a Amurka. Kafar sada zumuntar ta China ta gode wa Donald Trump, wanda ya ce zai yi ƙoƙari ya warware batun. Sama da Amurkawa miliyan 170 ne ke amfani da TikTok. Kamfanin ya ce zai yi aiki tare da shugaba Donald Trump domin samar da mafita ta dogon lokaci domin ci gaba da kasancewa a ƙasar.
ByteDance has always denied the allegations and has taken a
Wakiliyar BBC ta ce kamfanin ByteDance da ya mallaki TikTok ya musanta zargin satar bayanai yana bawa China, kuma ya ɗauki wasu matakai don nuna hakan, ciki har da mayar da shalkwatar kamfanin zuwa Singapore. Tun da farko Mr. Trump ya ce zai ba da umarnin zartarwa lokacin da ya hau kan karagar mulki nan gaba a yau, wanda zai ba wa TikTok damar ci gaba da aiki a ƙasar.
Ƙungiyar agaji ta Oxfam ta ce arzikin gamayyar masu kuɗin duniya ya ƙaru da sauri, wato da kashi 3 a bara fiye da shekarar 2023. Wani sabon rahoton ƙungiyar wanda aka fitar gabanin taron shekara-shekara na tattalin arzikin duniya a Davos, ya yi gargaɗin waɗannan manyan attajiran duniya na kuma daɗa samun ƙarfi ta fuskar siyasa, wani abu da ke barazana ga jama'a na can ƙasa-ƙasa. Oxfam ya ce yayin da ƙarfin attajiran ke ƙaruwa, babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da ke nuna haka abin yake ga talakawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, yarjejeniyar tsagaita wutar da ba ta da tabbas da aka cimma a Gaza ta shiga kwana na biyu bayan shafe watanni 15 ana gwabza yaƙi. Da farko dai Hamas ta saki mutum uku daga cikin Isra'ilawan da take tsare da su kafin daga bisani a saki Falasɗinawa 90 da ake tsare da su a gidan yarin Isra'ila na gaɓar yammacin kogin Jordan. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Falasɗinawa 90 aka saki daga gidan yarin da ke gabar yamma da kogin Jordan a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma da Hamas. Motocin bas biyu ne suka kwashi Falasɗinawan waɗanda daga bisani ko mutane suka kewaye su suna murna. Ga abin da wasu daga cikin fursunonin suka bayyana musamman a game da halin da suka tsinci kansu a lokacin da suke tsare.
يعني طلعت من النار على الجنة، طلعنا من الجحيم.
Wannan ya ce na bar masifa ko in ce na bar wuta inda yanzu zan koma cikin ni'ima. Mun sha azaba ta ƙin ƙarawa domin an dake mu, an sanya mana hayaƙi mai sa hawaye a kusa da mu. Mun sha yunwa don babu abinci. Idan ma an ba mu abincin to ko gishiri babu ballantana ɗanɗano. Ita ma wannan tana daga cikin fursunonin da Isra'ilan ta saka.
صار لي 5 شهور. وضع السجن صعب كثير.
Ta ce na shafa watanni 5 a gidan yarin. Yanayin wajen ya tsananta tun bayan fara yaƙi. Fursunoni mata sun nuna juriya sosai a cikin gidan yarin. Mun sha azaba ga yanayin cikin babu kyau kwata-kwata. Kusan Falasɗina 2,000 za a saka a nan gaba a cikin makonni 6 na farkon yarjejeniyar. Manyan motoci ɗauke da kayan agaji fiye da 500 ne suka nufi Gaza, inda 30 daga cikinsu na ɗauke da man fetur ɗin da za a yi amfani da shi wajen tafiyar da asibitocin da suka rage don kula da marasa lafiya. A cikin yarjejeniyar Hamas ta ce a duk mutum ɗaya da ta saki na Isra'ila za a saki Falasɗinawa 30 fursunoni daga gidan yarin Isra'ilan.
Doge da Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto da ta haɗa mana. Idan kuwa muka je Najeriya, hukumar aikin hajjin ƙasar NAHCON ta sanar da sabon farashin kujerar aikin hajjin bana. Yayin wata hira da BBC, shugaban hukumar Farfesa Abdullahi Saleh Pakistan ya ce kujerar aikin hajjin kamar yaushe ta kasu kashi uku, inda waɗanda za su je aikin daga kudancin Najeriya kuɗinsu ya fi na waɗanda za su tashi daga arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma. To sai dai kuma ya ce kuɗin kujerar aikin a bana da kaɗan ya ɗara na bara. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Aisha Sharif Baffa.
Dangane da farashin kujera a aikin hajjin bana, kamar yadda kuka sani ana kasa shi ne gida uku. Akwai ɓangaren kudancin Najeriya gaba ɗaya, tunda sun fi ko'ina nesa da Makka. Akwai kuma ɓangaren arewacin Najeriya wanda shi ma an kasa shi gida biyu. Akwai ɓangaren Borno da Yola sun fi kusa da Makka. Akwai kuma sauran ɓangarorin Najeriya. To dangane da arewacin Najeriya, wato irin su Kano, Katsina, Sokoto da makamantansu, bana za a biya naira 8,457,685.59. Dangane da ɓangaren arewa, wato ɓangaren shiyar Yola da Maiduguri, arewa maso gabas, za a biya naira 8,327,125. Dangane da kudancin Najeriya gaba ɗaya, za a biya wato naira 8,784,000.
Idan na fahimci ka baki ɗaya kuɗin aikin hajji abin da ya shafi na kudancin Najeriya da arewa maso gabas da arewa ta yamma gabaki ɗaya kuɗin da bai kai miliyan 9 ba.
Kamar Yola da Gaskiya alhamdulillah za mu yi wa Allah godiya domin duk mun tsorata muna tsammanin kuɗin aikin hajji ma zai haura miliyan 10.
To me kawo aka samu wannan sauƙi haka?
A bana. Gaskiya akwai aiki tukuru da muka yi na tuntuɓa da bibiya da kuma tattaunawa da su waɗanda suke wa alhazan hidima.
A nan ainihin wato Saudiya. Misali, kin ga kamar zaman da ake yi a Mina da zaman da ake a Arafa da zaman da ake a Muzdalifa, bara abin da aka biya kuɗin wannan gurin a riyal 4,770. To amma bana sakamakon tattaunawa da su da muka yi ta yi, shi yasa ma muka zo da wuri domin mu samu damar wato yin wannan, sai ya zama mun sami kowane Alaji mun sama masa ragin riyal 720 akan yadda ya biya bara.
A cikin wannan kuɗi na kujerar aikin hajjin bana, shin ko akwai tallafin gwamnati?
Eh, ko sisin kwabo.
To batun guzurin alhazai fa, a bara an ba wa kowane Alhaji $500. To bana ma kasancewar kuɗin babu tazara da na bara da na yanzu, akan 500 ɗin kenan zai kasance guzurin kowane Alhaji.
Bana ma $500 za a ba kowane Alhaji. Kin san shi guzuri alhazai ne za su bayar, amma mu za mu mayar da wannan abin ne zuwa ga jihohi domin su biya wa alhazansu kuɗin guzurinsu. To waɗansu jihohi in sun yi jinkiri har sun bari sai da dola ta tashi, to kin ga dole sun jawo alhazan su sami ƙasa da yadda aka so su samu.
A hajjin bara an samu ƙorafe-ƙorafe waɗanda ake gani ma kamar su ne suka janyo tafiyar ruwa da wanda ka gada. Shin ko misali waɗanne matakai kuke ɗauka don ganin ba a maimaita ba fuskantar matsalolin da aka samu a bara ba?
Gaskiya ne. Duk matsalar da aka samu ɗin a nan filin da ake gudanar da aikin haji. To sai muka ga meye yake jawowa, sai muka a fahimtar mu sai muka ga dunkula abin da ake a bawa mai aiki guda ɗaya, shi zai kula da abincinsu, shi zai kula da gurin zamansu da katifun kwanansu da banɗakunansu, kuma sai a haɗa masa da inda ake kira BIP. To aikin ya zo ya masa yawa. To bana sai muka ga to bari mu raba wannan da wannan, wanda za su yi hidima a can daban, wanda za su yi hidima a nan daban, domin kar a maimaita kuskuren da aka samu a shekarun baya ko a bara musamman.
Farfesa Abdullahi Saleh Pakistan kenan, shugaban hukumar aikin hajjin Najeriya na kwanto. Za ku iya samun ƙarin bayani kan farashin kujerar aikin hajjin a shafinmu na intanet bbchausa.com. Ƙungiyar nan ta LND mai fafutukar wanzar da dimokuraɗiyya a arewacin Najeriya ta yi watsi da matakin gwamnonin arewacin ƙasar na amincewa da sabuwar dokar harajin nan da ake ta takaddama a kanta. Ƙungiyar ta ce har yanzu bata gamsu da tsarin da aka yi na rabon harajin VAT daidai da gudunmuwar da kowace jiha ke bayarwa ba. Kuma idan aka tafi a kan matsayar gwamnonin, ƙarshe arewacin ƙasar ne zai faɗa cikin matsala. Alhaji Ladan Salihu shine kakakin ƙungiyar ta LND, ya kuma yi min ƙarin bayani akan matakinsu na shuri da matsayar gwamnonin.
An kashe maciji ne ba a gilla kan ba. Idan ka dubi yadda alƙaluman raɗaɗi da zogi na talauci, miliyan 137 ko fiye a Najeriya suna cikin tsananin talauci, raɗaɗin talauci, 87 miliyan 87 daga arewa suke. Sannan kuma a ce arewa ita ce, saboda wannan tsari da aka taho da shi, ita ce za ta fi samu mafi ƙanƙanci ko ƙanƙanta na abin da za a sarrafa. Ai ba a yi wa arewa ba a yi wa ƙasa adalci ba. Sai an koma an yi fashin baƙi akan wannan alƙalami na derivation, wato tsatso. Kada a kawo mana abin da zai ci gaba da tsunduma mu cikin kogin talauci da fatara.
Ji nake matakin da gwamnonin nan suka ɗauka ya riga ya warware wannan matsalar, domin abin da ita dokar yadda take magana shine a riƙa ware kaso 60 cikin 100 na abin da ake tarawa na wannan haraji na VAT da kuke magana a kai, ana raba shi daidai da gudunmuwar da kowa yake bayarwa wajen samar da wannan kuɗin. Yanzu gwamnonin nan sun sauko sun ce maimakon kashi 60 a dawo kashi 30, wannan bai warware matsalar ba.
Idan ka ɗauki kason VAT na watan Oktoba na shekarar da ta gabata, mafi ƙanƙanci da ƙaramar hukuma a jihar Lagos ta samu shine miliyan 916. Har wa yau an kashe maciji ne ba a gilla kan ba. Muna yi ne don kare mutuncin jama'armu na arewa da kuma ƙasa gaba ɗaya.
Alhaji Ladan Salu, jihohin nan dama sun riga sun ruga kotu fa, kuma abin da suke nema shine a riƙa wawashe wannan kuɗi ana ba su, tunda su ne suka fi ba da gudunmawa a wannan kuɗi na VAT da ake haɗawa. Ba ka ganin ƙila idan ba ku amince da wannan tsari na kaso 30 cikin 100 ba, a ƙarshe za a zo a yi babu wan babu ƙanin?
A'a, ko kaɗan. Ai yanzu ana zamani ne da ake gwamnati ba da ka ba. Akwai abubuwa waɗanda suke tsarin su ga sunan ƙarara, kowa ya sani.
Ba za a yi tsumbure ba, ba za a taho mana da abu a dunkule ba, a yi mana fashin baki dalla-dalla, a yi ta walle-walle. Jama'a su fahimci, kowa ya fahimci abin da zai samu. Amma in ba a yi haka ba, mu a ƙungiyar LND ba za mu ba da goyon baya 100% a wannan mataki ba, amma muna yaba wa wasu gwamnoni saboda layi ya matsa.
Ana ƙoƙarin tattaunawa, idan ku kuka kafe kan cewa lallai sai an biya buƙatun Arewa 100%, ba ka ganin ƙila za a iya cewa kamar ba ku so a cimma matsaya ba?
Abin da muka ce shine, yanzu a misali, local government guda ɗaya a jihar Lagos ta samu miliyan 915. Jihar Imo gaba ɗaya local government abin da ta samu miliyan 20 ne a wannan lokacin da 'yan kai. To kaga abin da muke faɗa shi ne, ba wai muna sowa muna kururuwa muna magana ne don mu takali gwamnati ko kuma mu soki lamirin gwamnati ba. Abin da muke kuka a kai shine a tabbatar da wannan gyaran fuska an sa shi akan tubali ko kuma wato siraɗi na adalci da kula da haƙƙin 'yan ƙasa da haƙƙin jama'a, musamman a nan arewa inda ake fama da talauci da ta yi kamɓori kuma take cin jama'a ba ji ba gani ba dare ba rana.
Alhaji Ladan Salihu kenan, kakakin ƙungiyar LND mai fafutukar wanzar da dimokuraɗiyya a arewacin Najeriya. To yanzu haka agogo a Najeriya na cewa wato ƙarfe 7 saura kusan minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa zababben shugaban Amurka Donald Trump ya shaida wa magoya bayansa cewa